Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kashi na 15. Najib ya ce, "Kenan da tona wa kanka asiri za ka yi, a kama ka a ɗaure har ƙarshen rayuwa." Ya ce, "Ko kaɗan ba zan fara wannan kuskuren ba, don ban shirya mutuwa ba, ina son rayuwata." To ya za ka yi? Ya fusgar da iska bai ce komai ba. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Najib ya ce, "Ka san dai gawa ce, wallahi idan ta fara wari kaf unguwan nan sai an ji." Khalid ya sake jin fargabarsa ta ƙaru ya ce, "Najib, zuwa zan yi cikin dare na kai ta ƙofar gidansu na ajiye, sai na gudu. Na san dole za su yi mata sutura a binne ta cikin aminci da girmama gawarta, an jima sai mu je." Dawa? Najib ya tambaya yana zaro ido. Au, haka zaka mun? Na ga dai kai ka bani shawarar zuwa wurin mugun likitan nan. Najib ya ɗaga hannu alamun babu ruwansa. Wallahi idan ka ganni a lahira kai ni akai. Ni zan je kai gawar yarinyar da aka zalunta aka kashe gidansu? Ai kamar ma na kai kaina hukuma ne. Kuma da kake cewa ni na baka shawarar zubar da cikin, ai ba dole ne maka ba ko? Khalid ya ce, "Lallai Najib, amma ka bani mamaki wallahi. Shikenan, zan san yadda zan yi. Zan nemi wani ya raka ni da daddare." Najib ya ce, "Zan baka shawara a matsayina na abokinka. Kar ka sake ka gayyaci wani cikin lamarin nan. Dan yanzu mutane ba sa tsoron Allah. Wanda zaka nema baka da tabbacin zai rufa maka asiri. Ko ya rufa maka tsaf zai yi maka barazana yana tasar kuɗi daga wajenka sai ya yi maka kankat." Khalid ya ce, "Haka ne, zan san abin yi. Kuma gashi ban san gidansu ba, na dai san unguwarsu." Najib ya ce, "To sai ka je da rana ka tambayi gidan nasu. Idan ka sani da daddaren sai ka koma, amma kar ka sake ka je tambayar a cikin motar da zaka koma da daren don wani tsaf zai gane ka." Ok, zan hau mashin na je. Sai ka saka face mask saboda tsaro. Cewa Najib yana tashi don tafiya. Khalid ya ce, "Na gode, amma don Allah Najib ka riƙe min wannan amana. Kai kaɗai ne kawai ka sani, bana son kowa ya ji komai." Har Aibi? Ya tambaye shi har shi, ya ba shi amsa. Najib ya ce, "Baka da matsala, Allah ya rufe asiri." Amin, na yarda da kai Najib. Ya fita daga gidan. Shi kuma ya shiga ban ɗaki ya wanka, ya shirya duk a sanyaye. Yunwa yake ji amma ba shi da nutsuwar zaman cin abinci. Ya saka face mask da baƙin gilashi wanda ya cinye kusan rabin fuskarsa. Sannan ya yafa hirami kamar wani balarabe. Ya tara daidaita sahu ya shiga ya faɗi sunan unguwar. Daidai inda yake sauke ta ya tsaya yana rarraba ido. Can ya hango wani mai shayi daga bakin titin. Daidai inda yake sauke ta ya tsaya yana rarraba ido. Can ya hango wani mai shayi daga bakin titi. Ya ƙarasa ya miƙa mai shayi hannu suka gaisa sama-sama sannan ya ce, "Don Allah gidan su wata yarinya nake nema. Sunanta Sumayya. Fara ce haka mara ƙiba doguwa." Mai shayi ya yi jim sannan ya ce, "Gaskiya ban gano ta ba." Mai shayi ya tambayi matasan wurin, wani ya ce, "Ai maƙotanmu ne, ƙanwar Salisu ce, ita ce dai kaɗai Sumayya fara a unguwar nan." Khalid ya ce, "To kwatanta mu." "A mu je na raka ka, ai na gama dama." Abdul a tsorace ya bi saurayin domin duk a tsarge yake. Gani yake kamar wani zai gano shi. Suna tafiya saurayin ya ce, "Abokina, ka ina ka santa?" Sai Khalid ya ji tambayar kamar guduma. Jiya kamar ya ce, "Kai ne ka kashe ta?" Ya fara muzurai ta cikin gilas ɗin ya ce, "Na, me ka ce? Ina ka santa ko santa kake?" Ya guntun murmushi ya ce, "A eh wallahi, sau ɗaya na ganta. Ta sauka daga cikin adaidaita wurin mai shayi. Ni kuma lokacin sauri nake, shi yasa ban samu damar yi mata magana ba." Sauran ya ce, "Allah sarki, ai yarinya akwai nutsuwa." Da aka sa ƙarasa ƙofar gidan ya kalle shi ya ce, "Ga gidan, bari na kira yayanta a waya sai ya sa ta fito ko?" Da sauri Khalid ya ce, "No, na gode, yanzu safiya ce, sai an jima sai na dawo tunda na san gidan shi kenan." Ya zaro 2,000 a aljihunsa ya ce, "Ga wannan ka saka kati, na gode aboki." Sauran ya karɓa cike da farin ciki ya yi masa godiya ya kama gabansa. Khalid ya kalli ƙofar gidan sosai yana saita daidai inda zai ajiye ta. Ya ji daɗin ganin babu wani mai sana'a a kusa da su, bari a samu taron maza har da daddare. Ya hau mashin ya koma gida, har lokacin bai samu nutsuwa ba yana ta fargabar zuwan daren. Da tunanin zai fita ko zai faɗa ruwa. Abdallah biyu ya ce, "Amma Maryam na tambaye ki mana." "Ina jin ka, me yasa kike so na da yawa haka? Ba ki ganin kamar ke ba sa aure na bace?" Ta ce, "Ka haɗa duk sifofin da nake so a wurin namiji, sorry. Kar ka tambaye ni waɗanne ne, kuma ban ga abin da zai kawo tsaiko a auren mu ba, sai rashin so daga wurin ka kaɗai." "Na gode Maryam, amma ki bar sarƙarki. Ashe ba son Zainab ɗin kake yi ba, tunda ka rasa hanyar aurenta kuma yanzu ka samu kana cewa a'a." Ya ce, "Ba haka ba ne sam, amma ni ban cancanci wanda zaki yi wa wannan babbar kyautar ba. Ni a wurina ka cancanta. Idan baka amsa ba zan ji daɗi ba wallahi. Kina ganin babu matsala daga gidanku? Ki yi kyauta da sarƙarki? Babu wanda zai sani, kuma ko da sun sani ba za su damu ba. Ai ta wuce kyauta aka sai min ba rance ba. Ina da damar yin komai da ita." Ya jinjina kai ya ce, "Haka ne, na gode sosai Maryam." Yayi magana yana ayyana shi fa ba shi zai karɓa ba. Yayi magana yana ayyana shi fa ba shi zai karɓa. Zai tara mata kuɗinta a hankali ya bata daga baya. Kuma zai yi magana da Zainab tun yanzu akan zai auri Maryam daga baya bayan ya aure ta. Maryam ta ce, "To yaushe za mu je ka gaida mu? Yaushe za ki koma?" "Saura kwana 5. Allah ya kai mu. Zan yi magana da babata. Ke biki taɓa zuwa kin gaishe ta ba." Ya faɗa da murmushi. Ita ma murmushin ta ce, "Ai baka bani dama ba, amma wata rana zan je." Da haka suka shiga fira. Yana gama aiki da daddare ya je gidan su Zainab. Sai da ta shanya shi kamar zai bushe sannan ta fito tana haɗe gira. Ya saka mata murmushi ya ce, "Gimbiyata amaryata, matata ta fi ta kowa." Ta sake haɗe rai, ta haɗe hannu a ƙirji. "Ko gaisuwa ba zan samu ba ko?" Ya tambaya yana leƙa fuskarta. "Yi haƙuri kin ji?
Na san na yi miki laifi ne, amma ke ma kin yi min. Ki ga fa abin da kika dinga yi min a gaban wannan yaron. Ta banza da shi tana turo baki. Bari na kama kaina dai, na ga 'yan sarautar ne yau a gimbiyar kike. Yayi shiru yana wulla makullin hannunsa yana cafewa. Can ne ta ce, don Allah me yasa ka dage sai ka aure ni, alhalin ka san baka da hali? Saboda yadda nake son ki, bana jin zan jure rashin ki. Zainab, wai me laifin mai son ka a rayuwa? Ko ina da wata tawaya ne bayan ta rashin arziki? Shi kuma kin san na Allah ne. Ta taɓe baki ta ce, ni fa laifin nan dole sai ka min akwati 12 wallahi. Kar ki damu, Allah zai rufe asiri insha Allahu. Kuma gidan naka wani kalar gini za ka yi? Ya ce, kin san filin kwata ne, dole ɗaki biyu zan yi sai kicin daban ɗaki ko? Ta sake ke fuska tana ƙunƙuni, kawai an cuce ni, gidana na can har da mai gadi, wa ya san adadin ɗakunan ciki. Kalmar ɗakunan ciki kawai ya ji, domin ya yi zaton da shi take ce, na'am, me kika ce? Ta yi banza da shi, ɗakunan biyu ne da falo da bedroom, ai yayi Zainab, abinmu na ɗan talaka. Muna tare sai kiga arziki ya zo. Nan ma dai bata ce komai ba. Ki dinga rage buri, idan kika zauna kika yi tunani, sai kiga duniyar ma ba komai bace. Da kin yi aure kin bi mijinki, kin guji duniya. Kin tsarkake tsakaninki da mahalicci. Insha Allah kin rabauta Zainab. Ki je gida sai mun yi waya. Ya faɗa ganin ba magana take yi ba. Da niyyar ya yi mata zancen Maryam ya zo, amma ganin yanayinta dole ya saka wa bakinsa linzami. Da yana fargaba ya yanko wa kansa kazar da ba zai iya figewa ba. Da ya ƙarasa gida, a natse ya zauna yi wa mahaifiyarsa bayani yadda suka yi da Maryam. Umma ta yi shiru tana nazari kafin ta ce, gaskiya Abdallah, ina jin tsoron masu kuɗin nan. Kai kana son ta, za ka aure ta nan gaban? Insha Allah Umma. Kuma kamar yadda na faɗa miki, ni a zuciyata ba kyauta na karɓa ba, bashi ne zan biya ta ko muna tare insha Allah. To na amince maka, domin bamu san dalilin da yasa Allah ya kawo ta cikin rayuwarka ba. Sai kai istikara, ni ma zan taya ka da addu'a, insha Allah zan yi. Magana zuwa Kaduna fa, ka je Allah ya kai ku lafiya, amma ka iya takun ka dai. Yace babu matsala Umma. Khalid biyu. Misalin ƙarfe 1:30 na dare ya shiga motar sai kama hanyar zuwa gidansu Sumayya. Fargaba fal zuciyarsa ya sadakar kawai idan an kama shi shikenan. Asula ya shiga unguwar ta yi shiru babu alamun da wata majalisar da basu tashi ba. Har ƙofar gidan ya ƙarasa kasancewa akwai fili. Da ya kashe motar ma ya jima ƙirjinsa yana bugu. Sannan ya shahada ya fito ya buɗe bayan motar. Ya yi ƙoƙarin ɗauko ta amma ya kasa saboda ta yi masa nauyi sosai. Haka ya nannaɗe ta cikin bargon sosai ya janyo ta kamar kayan wanki. Ya jiya a ƙofar gidan. Ya maida motar ya rufe a hankali. Yana shirin shiga motar ya tafi ya hango hasken fitila ana hasko shi tare da faɗin kai dakata nan. Gabansa ya faɗi tuni ya fara karkarwa kuma ya tsaya ɗin bai yi yunƙurin guduwa ba. Saurayi ne kamar shi ya ƙaraso yana sake haske shi ya ce me wannan kaji? Khalid ya fara rawar murya ya ce don Allah ka rufa min asiri ba komai bane. Saurayin ya ce faɗa min gaskiya ko ne maka ihu. Khalid ya ce wata yarinya ce na bige da mota ban sani ba. Tun shekaran jiya na kai ta asibiti ina ta neman gidansu ban samu ba. Shi ne yau Allah ya mata rasuwa. Saurayin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka ce gaskiya ne. To ni dai ba ruwana biya ni ladan ganin ido ko na yi maka ihu wallahi. Khalid da sauri ya ciro duka kuɗin aljihunsa 13,000 ne ya miƙa masa ya ce kaga su kenan don Allah ka rufa min asiri wallahi ba kashe ta nai ba. Saurayin ya karɓa ya ƙirga ya zura a aljihu ya ce je ka ko kai ka kashe ta ai lokacin ta nayi gobe da asuba a zo a tadda ita. Khalid kamar zai durƙusa wajen yi masa godiya ya shiga mota ya fige ta a miliyan ya bar unguwar. Sai da ya ƙarasa gidan shi sannan ya samu nutsuwa. Ya sauke wata ajiyar zuciya ya kwanta yana furta astaghfirullah. Allah sarki Sumayya, Allah ya miki rahama, Allah ya tausasa zukatan ahalinki. Zan dawama ina yi miki rahamar Ubangiji da yafiyarsa har ƙarshen rayuwata. Tashi yayi, ya doro alwala, ya yi sallah, ya dinga addu'o'i, yana hawaye har asubahi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda ta ci gaba da kayawa a cikin littafin. Taku har kullum wato Hilfat nake cewa bisala.